Na bismillah. Salatan turakina ila zikir wal hubbi وسقت بماهن قدمها كل ظالم محمد المختار نور العوالم. أفوض أمري للإله متابعا لمنهاج خير الخلق بحر المكارم. فشغلي مدى الأيام مده جنابه وأسمو به فوق السها والنعائم. وسقت به في حالتي وإنني على كل حال خادم ضمنت له ما إشيت سرد مدائه بها تعتلي مسري على مدن سالمي. أبى الله ما كنت خادم أحمد مساءة قلبي أو هضوعي لظالمي. متانا بني أمر مدحت محمدا فيتهفني ما فات أبكار عالمي. رميت به وجه العدو وحزبه وأسلو بسيف المصطفى خير خاتمي. يصومون خصفا للجناب جنابه وعزته بالله رب العالمين.
إليك رسول الله أشكو فإنني
فريد حقير في عيون المساخم. يوا وجدوا عندي جيوشا وعدة ولا ناصرا عندي سوى ذكر هاشمي. أتتركني من شاء ضام جوانبي ولم أوترا منه بخير الأكارم. أنادي يا طه أحمد عاجب لتنقذ أبيدا من عدو وغاشم. لجأت إليه لم أرم غير عونه يقيني شرورا من جماد وآدم. له سدوة تستأصل الكفر من لنا بسدوته تنهو لأهل المظالم. هدمت الذي شادوا بمره محمد فصار الذي راموا كأهلام نائم. حق قدره ومقداره العظيم. نعم مجي. To shehun mu Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, yana mai yabon shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa wasiqtu bimahin, na aminta da wanda yake shine Muhammadul Mahi sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin manyan sunayen shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda zaka ji shugaba a cikin hadisi sahihi yana cewa ana Muhammadu wa ana Ahmadu wa ana Mahi. Zala na cewa ni ne Muhammadu, ni ne Ahmad, ni ne Almahi allazi yamhullahu biyal kufra, wanda da shine Allah yake shafa kafirci. Kuma ya ce wa ana aqibun wa ana hashirun. Wannan sunaye biyar ɗin nan Allah ya kira kansu da waɗannan sunaye. Ko ka sa su gaba ɗaya? Ba sa su ba. To na yake duk mu sa su waɗannan sunaye, manyan sunaye ne na manzan Allah. Da aqibu, Muhammadul Aqib, yawwa, da Hashiru sallallahu alaihi wasallama. Madala na ambata kansa waɗannan sunayen. Na'am, za ga magabata suna wato ba sa tsallake sunayen shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kadama ha kulla zalimi, wanda ya shafi dukkanin wani zalunci, duk wani zalunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafi shi. Shine wa? Shine huwa Muhammad nil Muhtari, shine sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda yake al-muhtari, shine wanda yake abin zabi, shi Allah ya zaba, shi Allah ya zaɓa wa halitta, shine zaɓaɓɓe a gurin Allah, nurul awalimi, hasken halitta baki ɗaya. Manzo Allah shine hasken halitta. Tun kaga can yana cewa farkon abin da Allah ya halatta shine hasken annabi, annurul Muhammadi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin na Jabiru na a cikin Musanna na Abdurrazzaq San'ani. Don haka to wannan annurul Muhammadi dukkanin halitta daga nan komai ya fita, shine asalin komai wannan hasken sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma shi ne nurul akwani mutakawwinati kenan al'adami da kake ta karanta a cikin Johara, wa nurul akwani mutakawwinatil adami, shine shi hasken Allah ne. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubinun.
Yawa, amma kuma wani haske ne al'adami, gashi kuma adami ne sallallahu alaihi wasallama. To mu je.
نعم، أفوض أمري للإله متابعا.
Ya ce ina miƙa dukkanin lamarina lil ilahi zuwa ga Allah. Duk lamarina na bashi zuwa ga Allah. Mutabi'an, ina mai bin limin haji khairul khalqi, gwadabe na fiyayyen halitta shine manzon Allah. Bahar makarimi, teku na karamce karamce, shine tekun karamce karance. Ka ga matafiyar Maulana Shehu Ibrahim, wanda ba su fahimci wannan ba kuma to shi dai ga yadda tsarinsa yake. Yace duk lamarina na bashi zuwa ga Allah, amma fa ina bin sunnar annabi, a nan nake gwadabi na manzon Allah nake bi. Saboda haka da su masoyan da aka sun su ya dace su fahimci haka, sanya yadda Shehu yake. Yau shi bayanin kansa ga yadda yake, kuma in ka duba ahwalinsa za ka ga haka. Yawwa, sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
فشغلي مدى الأيام مدح جنابي.
Ya ce ni fashiguli, ya ce ni shagaltuwa ta ayyukana madal ayyam, matuƙar kwanuka, da'iman abin da na shagalta da shi marhu janabihi, ambatan annabi. Ni da abin da na shagalta kenan, ambatan manzan Allah, alqur'ani, in karanta alqur'ani. Yasa wani wajen yake cewa samiri kitaballahi fil layli taliya, dan da ya ce yaban manzan Allah to ya hada alqur'ani, shine ma mafificin inda aka faɗa annaba alqur'ani. Shi yasa kullun nake faɗa babu madihi irin aran ma mai karanta alqur'ani. To ai shi yaban da Allah yawa manzan Allah yake karantawa, duk wani yabo da zaka kuma bai kai alqur'ani ba. Ba inda aka faɗa annabi, aka faɗa annabi irin cikin alqur'ani. Shi yasa ga duk masoyi, ko in ce duk wanda yake al'arafin billahi, za ga rungume yake da alqur'ani. In kaga mutum yayi watsi da alqur'ani to bai san ma'arufa ba, bai fahimci sha'anin Allah ba ne, bai fahimci shugaba ba. Shi yasa za kaga ba an ga mana an ce Maulana Shehu Ibrahim gashi hafizin alqur'ani, amma baya rabo da littafin alqur'ani a tare da shi da'iman duk inda za a je. To a nan zaka ji annabi, saboda nan wanda ya san annabi ne shine Allah, shi yake bayanin manzon Allah.
نعم.
Na'am.
وأسمو به فوق السها والنعائم.
Yace kuma ina ɗaukaka bihi da albarkacin annabi, ko kuma da shi wannan yaban, fauqa suha, a saman tauraron suha. An ce suha wani tauraro ne wanda yake mai nisa a sama, ya yi nisa sosai, sai wanda yake da tsananin gani ko an yi amfani da irin microscope ɗin nan za a iya hango shi, shi ma sai wanda ya san shi. To wannan a'imi su ma an ce taurari ne wanda suka basu ko guda takwas ba ne haka suke a cure, su ma suna nesa can, sai wanda ya san su ne yake iya hango su. To an ce su Laraba suna kafa misali da su mutum kamar wajen ɗaukaka a ce saman fauka su ha wannan a'imi. To yi ci ne nan shi yake cewa ina ɗaukaka bihi da wannan yaban da albarkan manzon Allah a saman tauraron su ha da na'aimu da wa'annan taurari. Na'am.
نعم، وسكت به في حالتي وإنني
Ya ce ni dai na aminta da annabi, na aminta da manzon Allah fi halatayya, a cikin halaye na guda biyu. In a cikin halin damuwa nake, na aminta da manzon Allah. In a cikin halin farin ciki nake, na aminta da annabi. Yadda nake jin annabi nake jin sa da halin bakin ciki da farin ciki duk ɗaya ne, uwarsu ɗaya ubansa ɗaya. Yawwa, kaga nan wajen saboda halayen mutane da bambanci. Yanzu wani za a gan shi kan addini yana kan lamarin Allah, amma wahala tana zuwa sai watsi da wannan abin. In wahala ta yi wahala, ko rashi ko ciwo ko wani imtihani, sai ga ya watsi da lamarin Allah. Wani sai kaga kuma yana kan lamarin addini, amma in daula ta zo, in daɗi ya zo, ya samu su kuɗi ga wasu alatu ga ni'imomi, sai ga ya watsi da wannan harkar. To amma shi Shehu ya ce to ni da wancan ɗin da wannan ɗin duk ɗaya ne, a cikin kowane hali nake duk ɗaya ne. Shine wa azkuruhu indal agani wa izhala wa azkuruhu fi ghaibati misla mahadari wa azkuruhu indal habibi wa lam akum la ansa wa qatal ajnabi al mukaddari. A cikin kowane hali nake ni dai ambatansa nake, na aminta da annabi cikin kowane hali nake. Wanda yake cikin wannan mashahadan haka ake so ka zama, ko daɗi ko rashin daɗi kada ya girgiza imaninka. Ko daɗi ko rashin daɗi, don Allah ya jarbe ka da wasu abubuwa na tashin hankali wanda rai baya so, Ya zama shi imanin ka yana nan daren, uwa ma ba a taba shi ba. In daɗi ne ya zo ka ji daidai. To haka ake so mu zama. Na'am.
وإنني على كل حال خادم
Ya ce wa inna ni hadimin li ibn Hashim, ya ce ni ɗin nan fa hadimin ɗan Hashim ne, hadimin manzon Allah ne. In an ce hadimi, bara kenan. Yaron gidanka wanda yake ma aikace aikace ba shine hadimin ba? Shine ce to ni fa bara ne a gidan manzon Allah, hadimi ne gidan annabi. Wanda ya zama ku hadimin gidan manzon Allah, wannan kasaita tasa ta kai. Allah sa mu zama hadiman annabi. Yawwa, hadiman manzon Allah su ne kuma sarakuna a duniya da lahira. Sai ka zama sarki, ba yana faɗa ba, hadimuka mahdumul muluki amira. Yau yake cewa, ya ce shi wannan hadimin naka sarakuna ne suke mai hidima. To in ka zama hadimin annabi, sai dai sarakuna sai dai su kaskanta a kanka. Na'am. Sarakunan ku da na Allah da na duniya. Baka gani ba? Kaga bawan Allah ya bayyana, amma manya manya manyan auliya ɗazun na ko da safe na dinga tunanin haka. Kaga manya manyan bayan Allah, waliyai, malamai wanda ba son zuciya a tare da su, sun sallama wani bawan Allah. Kai ka san da magana ba haka kawai ba, ba haka kawai ba. Ka ga malami taƙi mai tsantseni ya ga wani ya sallama masa kuma a cikin addini, ya yarda jagoransa ne cikin Allah da manzan Allah, ba haka kawai ba. Saboda haka kai wanda kake ba haka ba, kai ba ta zancen ka ake ba. Yanzu malaman ƙasar nan namu da suka gabata, Allah ya saka musu da alheri, taƙawa a gurinsu, tsantseni a gurinsu, in kana jin lamarinsu, irin Shoman Tijjani, Show Atiku, da irin Show Muhammad Saga, in kana jin tsantseninsu, amma kaga sun sallama bawan Allah, sun sallama wa shehu, kai ka san ba haka kawai ba. Yawa, Shehu Muhammad Salga, akwai fasan da wani jikan Shehu Tijjani ya zo garin nan, sai ya aika a kirawo shi, sai bai samu zuwa ba. Gashi lokacin kusan duk malaman garin nan almajiransa ne. Da aka ce ya sai ya ce to ai kayansa ne guda biyu, wadda yake zaman karatu da ita da kuma wadda kamar ran juma'a zai sa. To duk sai suka yi dauɗa, kuma gashi za a koma karatu. Aka tsaya ana wanke su, ya ari mayafin matarsa ya ɗaure jikinsa su bushe ya sa sannan ya to. Da aka je a ga masa yi shiru, shine ta handi kaya ƙwaya uku sababbi ya bashi, ya ce wannan ta zama ta zaman karatu, wannan kuma ta kamar juma'a, wannan kuma ko za a je ɗaurin aure ko wani abu ya bashi. Ya ce ni kuma wannan taka ta jikinka da kake zaman karatu da ita, ina so ka ban ita. Da ya bashi ya tafi da ita can fas, da zai rasu ya yi bacci ya ce ai mallaka fani da ita, yana tabarruki da wannan riga. Irin wa'annan ne fa malaman ƙasar nan, irinsu ne fa, irinsu ne fa. Amma da suka ga shehu kaga sun sallama masa, ba su yi son zuciya ba, alheri suka gani. Yawa, kasan shi kuma dai inda alheri yake, kamar yadda aka ce ita aljanna an kewaye ta da abubuwa na makarihu. To kaga sai hijabi sai sa mutum shi duk abin da kai duba da idan nafsu, to za ka yi inkarinsa. Yanzu wasu ba suna nan ba sun faɗa wa hadisan manzon Allah, suna ganin kuskuren sahabbai, wasu kuma sai ga kuma janibin ahlul bait suke batawa, wasu ma Allah ba su ƙyale shi ba. To duk duba mutum yake da son zuciya da idan nafsu. Shi ko duk abin da ka dube shi da son zuciyarka da shahawarka da ranka, sai ya ma yadda kake so, yadda ya tsare a cikin hankalinka, ko menene za ka yi inkarinsa. Duk abin da ka yi duba da idon na shahawarka, idan kanka, da irin tsarin kanka, da irin ma'aunin kanka, to za ka ƙi shi. Ko mahaifinka ne ka yi duba da idan kanka, sai ka ƙi shi. Ba wai da ido na taslimi, na gaskiya, na yarda, na aminci ba. To Allah kiyaye mu. Na'am.
ضمنت له ما سرد مدائح
Yace ne masa lamana, mene wa manzon Allah lamana? Shine sar da mada'ihi, jeran ta yabo, da'iman zan ta yaban annabi ma ishti muddin rayuwata.
بها تعتدي.
An ce nan inda aka haifi shehu ma duk tana ƙarƙashin wajen.
To shine yake shi yake cewa biha ta'atali musri ala mudun salimi. Na'am. Allahu alam.
نعم. أضى الله مهما كنت خادم أحمد.
Na aballahu masa'ata qalbi, Ubangiji yaƙi ƙasƙantar da kanka a cikin sha'anin duniya ko ka ba da addininka a cikin yardar wani. Allah ka tsare mu da irin wannan abin da ake kenan a yau. Mutum ya ba da mutuncinsa, ya ba da addininsa ga bisa duniyar wani, ba makaskanci irin wannan. Akan duniyar wani ta ci gaba, kai kuma ka ba da mutuncinka, ka ba da addininka akan fa a duniyar wani, ba ma fa akan duniyar ka ba, ba ma duniyar ka ba. Ai babu makaskanci irin wannan. Allah mu dinga kiyaye, mu dinga sa basira a cikin al'amurkanmu. Matana bani amrun ya ce koyaushe ne wani lamari ya bujiro min, madatu Muhammadan, sai au ambatan annabi.
متى نابني أمر مدحت محمدا
Duk inda lamari ya zo min sai in fara yaban annabi, in ta ambatan annabi.
فيتهفني ما فات
Don haka sai ya yi min tsarabar abin da ya wuce ya tsere tunanin ma halitta ga baki ɗaya. Yawwa.
رميت به وجه العدو.
Wanda ya fahimci lamarin annabi,
نعم.
shi yasa wanda ya fahimci lamarin shugaba, janabi na shugaba, sai ga in ya je yana nema a wannan fadar, to za ga da babban masaki yake nema. Yawwa, ina yawan kawo misali. Yanzu misali wanda ya tafi fadar shugaban ƙasa masala, amma haihuwa, sai je yake neman wai a taimaka masa a bashi rago, ko kuma ya je yana neman takin zamani zai yi noma. Ai kaga bai san haralar ba ne. Inda ya san hadara, ai ta wuce ka roƙi wannan, ta wuce ka, sai dai kai ka zama kai za ka dinga lamanar wannan abubuwa in ka je wannan hadara. Kai in ka je sai ka dan nema a dan baka, a ko ka je fadar gwamna shi kenan a ibo ma wasu yan kuɗaɗe yan dubu ɗaruruwa a miƙo ma. Amma ni in ya je ba ruwansa da wannan, a ba ruwansa da wannan takardun da za a bashi. Shi ya san tun da ya je wajen ya san me zai nema, saboda ya san wajen. Shi yasa za ga wanda bai fahimci janabin shugaba ba ne, sai ka ga in ya ji masoya suna neman abu, sai ga wasu yana ganin wannan ɗinsu. To wanda nan ne taskar Allah ga baki ɗaya. Ina yawan faɗa ina cewa in ka bibiyi sunnar shugaba, a dai ƙaramin sani na da ban sani ba, ba a taɓa zuwa an tambayi shugaba wani abu ba a samu ba. Ni da irin ƙaramin sani na, duk da ban sani ba dai, ni dai na ɗan bibiya na ga ba a taɓa tambayar manzon Allah wani abu ba a samu ba. Ko aljanna aka tambaye shi zai ba da ita in dai ka biyo hanya. Balantana ko a je neman lafiya ko wani abu, a take zai lamana, ko a neman wata buƙata a take zai bayar. Gashi na irin su Abdullahi bin Atikin, ba lafiya ya zo an bashi, irin su Jabiru shikenan, irin su ga sunan su Sa'adu, mutuwa ma zai shikenan aka ana faɗa aka shafa mutuwar a lokacin. Ko abu ne matacci shikenan ana zuwa kuma in dai za a yi magana da shi kuma sai irai, ko ya magana da dabba shi, in dai an zo gurin sa ya nufi abu, to sai kaga abin nan ba yiwu. To wanda ka san haka, to ai na zaka nema in ba gurin annabi ba? Ai nan ne nema gurin Allah. Yawwa, taskar Allah a gurinsa take, sallallahu alaihi wasallama. Tunda su sahabbai ka duba sai ga duk lamarin su gurin annabi suke zuwa, nan suke zuwa suke nema. Ga nan misalai da yawa ba zai lissafu ba. Na'am.
نعم. رميت به وجه العدو
Yace na jefi waje hal'adu, fuskar maƙiyi, bihi da albarkacinsa, ko da shi wannan yabon, wa hizbihi da tawagarsa.
وأسلو بسيف المصطفى خير
Kuma ina yin timbe da takobi al-Mustafa khairu khatimi, sallallahu alaihi wasallama.
يسومون حسبا للجناب جناب
Yace suna alamta, shine suna nufin hasfan kisfewa, ma'ana kaskantawa, lil janabi janabihi, ga janabin shi wannan wato hadimin nasa, suna nufin kaskantawa.
وإذا
Wa izzatu, shi ko girmansa, buwayarsa, billahi da Allah ne, rabbul awalimi, ubangijin halitta. Yawa, wanda ya zamo girmansa da Allah ne, ya jingina da Allah, ya za ka yi da shi? Duk yadda za ka kaskanta shi. Shi sa babu wahalalle wanda ike yaƙi da wanda ya jingina da Allah. Babu wahalalle, kuma ba zai taɓa samun nasara ba. A ce ka dinga yaƙi da na Allah wanda ya jingina da Allah, ya tsaya wa Allah, ya mai da lamarinsa zuwa ga Allah, Allah ya dafa masa, kai kuma ka dinga yaƙi da shi, wannan ba za ka yi nasara ba duniya ko wala lahira. Shi yasa a kiyaye taɓa alfarman musulmi.
Duk inda musulmi yake, yan uwa, a kiyaye taɓa alfarmarsa, a kiyaye taɓa mai la ilaha illallah. Balantana babu kuma babban bala'i irin mai la ilaha illallah ka ce ma ba musulmi ba. Wannan babu abu mai haɗari irin wannan. Ai babu abin da za ka yi masa na wulaƙanci da ya kai wannan, ka ce masa ba musulmi ba, ya za ka yi da la ilaha illallah? Ga kissar Usamatu da ya kashe wannan kafirin a yaƙi. Shugaba ya tambaye shi, ya ce ya Rasulullah, ya faɗi la ilaha illallah ne don kariya, don ya kare kansa. Ya ce ka kashe shi bayan ya faɗe ta? Har sai da ya gwammace ce na ma bai musulunta ba kafin sai bayan wannan abin. A kiyaye mutum ko duk saɓon mutum, in dai zai ce la ilaha illallah ya kalli gaba, to kada ka kafirta shi. Shi yasa mu ba ma kafirta dukkanin wani musulmi. Duk musulmi in dai mai la ilaha illallah ne, ba za mu kafirta shi. Akwai haɗari ko kai ta jefa al'umma annabi cikin halitta. A cikin hadisin musulmi yana cewa idza sami'ta rajula yaqulu halakan nasu fa huwa ahlakuhum. Idan ka ji mutum yana cewa ai mutane duk sun halaka, ai mutane bisu da kirki, ai mutane kaza da kaza, ai yan bid'a ne duk jama'a, shugaba ya ce shine mafi halakar mutanen, shine mafi wanda ka je na watsa al'umma annabi na duk halakakku ne, balantana yana kafarta su, to ba da fi shi halaka. To mu dinga kiyayewa, a dinga wa mutane kyakkyawan zato. Na'am.
نعم. إليك رسول الله أشكو فإنني
Ya ce ina kai kuka zuwa gare ka ya Rasulallah, fa innani faridun haƙirun fi iyo, gani makas wato haƙiri wulaƙantacce, fi iyunil musahimi, a cikin idanuwan wanda suke masu ɓoye gaba. Allah kiyaye mu yawa daga sharrin mai ɓoye gaba. Zai zo nuna yana tare da kai faran faran faran, amma kuma maƙiyi ne. Za ga bayan Allah a cikin rubutukan su za ga suna neman tsari daga sharrin maƙiyi. Allah kiyaye mu sharrin maƙiyi. Yawa.
نعم. لما وجدوا عندي جيوشا وعدة
Ya ce ba samu wani runduna a wajena ba, wa ƙuddatan da tanadi.
ولا ناصرا عندي
Ne ce kuma babu wani mai taimako a wajena in ba ambacin dan Hashim ba, in ba ambacin annabi ba.
سوى ذكر حشر.
Ba ni da wani abin da zai taimake ni in ba ambatan annabi ba. To kace za ka yaƙi da shi ko yaya? Ata turukuni
من شاء ضام جوانبي
yanzu ya Rasulullahi a rabu da ni, man sha a duk wanda ya so dama jawanibi ya zalunci janibi na, gani ina tare da kai ya Rasulullahi, duk wanda ya so ya zama ya cuce ni ya zalunce ni, walam hutaram bai zama an alfarmanta ni ba, min hubba khairul akarimi, ga kuma soyayya saboda soyayya wato khairul akarimi sallallahu alaihi wasallama. Shi ya ce kai unadihi, ina kiran annabi, ina ambatansa, ina kiransa ya ɓaha, ya wanda shine ɗaha, a Ahmadu ya Ahmadu, aƙibu ya aƙibu, litin ƙiz ubaidan, ya ce ka tsamo wannan ɗan bawan, wannan bawan ka tsamo shi min aduwin daga sharrin maƙiyi wa gashimi da wanda yake azzalimi, ga shamahu kenan ya zalunce shi, gashimin azzalimi ka tsamo shi.
أنادي يا طه
Allah ka kiyamu daga sharrin maƙiyi da azzalimi.
آمين.
Shi maƙiyi ma wani zubin imanin naka ma hasada yake masa. To wanda zai ce ma kai ba musulmi ba ne, kana baka da maƙiyi kamar wannan, ya jefa aka can ɓarin ahalin shamali. Na'am.
نعم. لجأت إليه لم أم
Ya ce ni fa na faki ga annabi, in ji Maulana Shehu Ibrahim, ni da manzon Allah na faki.
أم غير عون.
Ya ce ba na neman taimakon wani in ba na annabi ba, in ji Maulana Shehu Ibrahim, in taimakon wani dai in ba na manzon Allah ba, ba na neman sa duniyan wa ukhra. Wannan shine kuma ma da matafiyanmu.
نعم. يقيني شرورا
Ya ce yana ya tsare ni dukkan sharruka min jamadin, daga abin da ba shi da rai wa adami da kuma da ɗan adam. Ya tsare ni daga sharrin abin da ba shi da rai da kuma sharrin ɗan adam. Ka san duk alheri Allah ya tattare shi a jikin mutum, haka ma aka san sa. Yanzu wani in ka gan shi malam, in ka ga irin abin da ya bayyana da shi malam, da Fir'auna zai zo masa ya sallama masa. Wal iyazu billahi. Haka ne mana, wani sai ka ga malam, wani in ka kalli wani malam, Allah ka tsare mu, ka shirye mu, ka shirye al'umma. Wani kuma in ka duba salaharsa, salaharsa kai ka ce mala'ika ne saboda salaharsa. Kawai ka ga wani haka Allah yi shi. Wani kuma ka gan shi kai da kanka za ka dinga tsoron sharrinsa. In ka gani sai ka dinga yi masa wato siyasa. Bayan da za ka yi. Ana ranka ya daɗe ko aka rama kallawa ko kaza kaza ko a malam ina gajiya, kana gaishe shi dan ka tsira da sharrinsa. So da yawa kana tafiya za ga yanzu in ka ga kana tafiya da yawa za ga wasu cikin wasu irin kaya sun tare ka ko a mota ko mene, ba lallaba kake ba ko rabu lafiya. In ya watso ma wani sharrin ya za ka yi? Ko kaga ji kana a ranka ya daɗe inda dan wani abu ma ka miƙa masa, wai kuma kai ba dan Allah ka bashi ba, kana tsare kanka ne daga sharrinsa. To kaga shi yasa dole a dinga neman tsari daga sharri wani kuma kana tare da shi. To shi yasa muke neman tsari daga shi, shi yake neman tsari daga sharrin wanda yake mara rai wani da kuma sharrin adami. Daga cikin sharrin abin da yake jimadu wanda ba rai ne da shi ba, da an sani yanzu bindigan nan rai ne da ita? To amma kaga shi ya nemi tsari daga sharrinta, kamar wuka, duk ba shine min jamadun wa adami, kamar sireza, kamar wani dutse, kai tuntuɓe da wani dutse kwanan aka ce sai ka mutum ya tuntuɓe da dutse, shi kenan wani ɗan abu ya shige shi kenan sai ya rabi. To duk wannan kaga sharri ne na abin da ba shi da rai, duk shau yake neman tsari. To mi ta neman tsari da su, shi yasa sai da addu'a. Ko mota ba rai ne da ita ba, amma kai ta addu'a Allah tsare ka daga sharrinta. Kaga 93 ne nan Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya tafi Katsina, sai aka haɗu da kuma jarraba. Duk muna cikin mota, a nan ne hannun Shehu har ya samu kararraya ma ba karaya ɗaya ba. Kaga da Shehu ya dawo nan gida, kaga a take ya ɗauki alƙalami ya rubuta wani tawassuli, ya tawassuli cewa Ubangiji Allah ka tsare shi daga sharrin mota. Kuma kaga da yake bayan Allah masu wasken zuciya, ya ce na roƙi Allah, ya ce kuma ina da yaƙinan Allah ya amsa mu, ya ce har in koma ga Allah wannan ba za ta kuma faruwa ba. Na roƙi Allah ɗin kuwa, tawassulin yana nan muna da shi, muna ta karanta shi. Kaga kuwa har aka koma ga Allah kuma hakan bai kuma faruwa ba. To kaga irin wannan ne tsoron Allah ne yasa sai kai ta addu'a. Yawa Allah ka tsare mu sharrin jamadin da adami da abu mai rai da mai rai, Allah ya tsare mu har mu koma zuwa ga Allah muna lafiya. Na mu karasa. Lahu sadwatin, yana da wani irin tumbi wanda tumban nan yake tumfuke kafirci.
تستأصل الكفر. نعم.
Mallana bi sadwati, to mu ma wa zai mana lamana wannan tumban nasa, wannan sirrin nasa da yake tumfuke kafirci, ai mana lamana wannan tumban. Amma tumban tanhula ahal za ta dinga nufar waɗanda suke azzalumai, musamman a wannan lokacin. Allah kai mana lamanar haka da sirrin manzan Allah. Duk wani azzalimi Allah ya mana maganinsa. Duk wanda zai jefa al'umma cikin wahala, cikin ƙaƙa na kayi, ba mu ce wani da wani ba, inda zai cuci al'umma, Ubangiji Allah ya mana maganinsa. Allah ka hutar da al'umma annabi daga sharrin dukkan wani azzalimi. Idan kuma wanda suke zaluncin al'umma za su shiryu, Allah ya shirye su. Albarka annabi. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mana Kano da dukkanin wani sharri. Allah ka ba mu zaman lafiya a Kano. Allah ka mana zaman lafiya a Kano. Allah ka ije mana dukkan wani sharri da wani zai shirya ga Kano na tashin hankali, Allah ka ije mana. Yawwa, mu ba wai gon bayan wani muke ba, mu dai gaskiya duk inda take a nan muke. Yawwa, mu dai Allah ka tsare mana Kano da ƙasar mu baki ɗaya, da duk musulmi ma duk inda suke a duniya. Muna kishin musulunci, mu kishin mu musulunci, musulunci muke so da musulmai. Duk inda musulmai suke, Allah ya tsare sharrin azzalumai. Duk inda musulunci yake da musulmai suke, Allah ka tsare shi sharrin azzalumai. Ba inda muka fi kishi kamar Makka da Madina. Allah tsare guraren nan masu alfawa daga sharrin azzalumai da zalunci da kuma duk ƙasashen musulmai. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine yake cewa to ba zai lamunce mana wannan tumban, amma tumban ya nufi azzalumai tumbuke su ga baki ɗaya. Hadamtul lazi shadu, ya ce na rushe abin da suka ɗaga shi suka gina shi bi madhi Muhammadin, da yaban annabi, da wannan yaban nawa duk na rushe abin da suka giggina.
فصار رامك أعلى من
To duk abin da suka nufa su a da'uddini, abin da suka nufa sai ya zamo kamar mafarki ne na mai bacci. Duk abin da suka kukkulla suka shishirya sai zama kamar bacci. Karmar dai Allah musulunci shine maɗaukaki. Alhamdulillah. Allahumma
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
In Allah ya kai mu gobe ba za a zauna karatu ba, sai Allah ya kai mu wata Asabar din insha Allah. Ƙara.